Labarin Ashabul Ukhdud labari ne mai ban mamaki, amma a lokaci guda mai cike da hikima da tsananin imani. Labari ne da ya faru tun can zamanin da, kafin hasken Musulunci ya bayyana a duniya. A wancan zamani, akwai wani sarki mai girman kai da zalunci. Wannan sarki ya kai ga matakin da ya manta cewa shi bawa ne kamar sauran mutane. Ya ɗauki kansa a matsayin Ubangiji, yana ganin ba wani iko sama da nasa. Mutanen da yake mulka kuwa suna rayuwa cikin tsoro da duhu, ba wai saboda rundunar sojojinsa kawai ba, a'a, akwai wani sirri a bayan ƙarfinsa. Wannan sirri kuwa shine wani boka mai ƙarfi da yake da shi a cikin garin nasa. Bokan shi ne ginshiƙin ƙarfin mulkinsa, shi ne yake yi masa sihiri, shi ne yake sa kowa ya durƙusa a gaban sarkin. Duk wanda kuwa ya kuskura ya ce sarkin nan ba Ubangiji ba ne, to bokan zai yi masa sihiri ko kuma a kashe shi ba tare da jin ƙai ba. Saboda haka, mutane suka rayu cikin tsoro, ba wanda ya isa ya furta gaskiya. Amma ka san yadda ikon Allah yake. Sau da yawa, abin da mutane ke ganin shi shine mafi ƙarfi, amma Allah yana iya rushe shi ta hanyar da ba wanda ya yi tsammani. Ba rundunar yaƙi ba ce za ta rushe tasirin wannan sarki, ba wata babbar masarauta ba ce za ta kai hari ta hallaka shi. A'a, rushewar mulkinsa zai faru ne ta hannun wani ƙaramin yaro wanda bai mallaki takobi ba, bai da runduna, bai da dukiya, sai dai imani. Wannan shine labarin Ashabul Ukhdud. A kwana a tashi, lokaci yana shuɗewa. Bokan sarki ya fara tsufa sosai, gashinsa ya yi fari, jikinsa ya raunana, kuma ya fara jin cewa ajalinsa ya yi kusa. Wata rana, sai ya je gaban sarki ya ce masa cikin murya mai rauni, "Ya shugabana, ka san ni na tsufa, lokacina yana gab da ƙarewa. To ina so ka nemo mini wani yaro mai kaifin basira daga cikin mutanen gari, wanda zan koya masa ilimin sihirina, domin idan na mutu, ya gaje ni ya ci gaba da kare mulkinka." Sarkin ya ga wannan shawara ta yi masa sosai, nan take ya ba da umarni a nemo yaro mai kaifin basira a cikin mutanen gari. Bayan binciken da aka gudanar, sai aka samo wani yaro mai hankali da saurin fahimta. Wannan yaron sai aka tura shi wajen boka domin ya fara koyon sihiri. Kullum da safe, yaron nan zai bar gidansu ya nufi gidan boka domin koyon sihiri. Amma akan hanyar da yake bi, akwai wani tsohon mutum mai ibada. Wannan tsohon mutum ne malami ne, wanda ya ware kansa daga duniya, yana bautar Allah shi kaɗai a ɓoye. Wata rana, yaron nan dai ya tsaya domin ya ga abin da tsohon nan yake yi, sai ya zauna a kusa da tsohon yana sauraren shi. Da tsohon ya fahimci haka, sai ya fara magana da wannan yaron yana faɗa masa Allah. Ya gaya masa cewa Allah guda ɗaya ne, kuma shi ne mahaliccin komai da kowa. Ai kuwa kalaman tsohon sun shiga zuciyar yaron sosai, ya ji wani irin natsuwa a zuciyarsa. Tun daga wannan rana, zuciyarsa ta fara fahimtar cewa abin da boka yake koyarwa ƙarya ne, amma abin da tsohon nan yake faɗa shi ne gaskiya. Saboda haka, rayuwar yaron nan ta zama kamar rayuwa biyu. Da safe zai je wajen boka ya koyi sihiri, amma a ransa bai yarda da shi ba. Da yamma kuwa zai je wajen tsohon malami ya koyi tauhidi da gaskiyar imani. Sau da yawa idan ya makara wajen zuwa wurin bokan, bokan zai yi masa duka mai tsanani. Idan kuwa ya makara zuwa gida, nan ma iyayensa za su dake shi. Amma duk da haka, yaron ya jure saboda zuciyarsa ta riga ta gano gaskiya. Ana nan ana nan wata rana, yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa gidan boka, sai ya ga taron mutane sun taru a bakin wata hanya cikin tsoro. A gabansu kuwa wata babbar dabba ce mai ban tsoro wadda ta tare hanyar ta hana kowa wucewa. Sai yaron ya tsaya yana kallon abin da ke faruwa. A ransa sai ya ce, Yau zan san gaskiya, shin boka ne yake kan gaskiya ko malamin nan? Daga nan sai yaron ya ɗauki ƙaramin dutse, ya ɗaga hannunsa sama ya ce, "Ya Allah, idan abin da wannan bokan yake koyar da ni, ka sa wannan dutsen ya kashe wannan dabbar." Daga nan ya jefa dutsen, sai dutsen ya daki dabbar amma ba ta yi komai ba. Daga nan ya sake ɗaga hannunsa ya ɗauki wani dutsen ya ce, "Ya Allah, idan abin da malamin nan yake koyar da ni gaskiya ne, haka yake faɗa, to ka kashe wannan dabbar da wannan dutsen domin mutane su wuce." Nan take sai ya jefa wannan dutsen. Ai kuwa lokacin da dutsen ya bugi dabbar, nan take dabbar ta faɗi a ƙasa matacciya. Mutane suka yi ta ihu cikin mamaki, hanya ta buɗe, mutane suka wuce. Daga wannan rana, yaron ya tabbatar da cewa Allah yana tare da shi. Daga nan kuma Allah ya ba shi wata karama. Duk wanda ya zo masa da wata cuta, sai ya roƙi Allah kuma sai Allah ya warkar da shi. Makaho ya zama mai gani, kuturu ya warke. Daga nan dai labarinsa ya bazu a cikin garin. A cikin fadar sarki kuwa akwai wani babban dogari wanda ya makance. Da ya ji labarin wannan yaron, sai ya je wurinsa da kyaututtuka masu yawa. Ya ce wa yaron, "Duka waɗannan kyaututtukan da na zo naka ne, ina roƙonka ka warkar da ni." Sai yaron ya ce masa cikin natsuwa, "Ni ba na warkarwa, Allah ne yake warkarwa. Idan ka yi imani da Allah, zan roƙa maka shi ya warkar da kai." Nan take sai mutumin ya yi imani, sai kuwa yaron ya yi masa addu'a, kuma nan take idanunsa suka buɗe, ya fara gani. Daga nan mutumin ya koma fada yana gani. Lokacin da sarki ya gan shi yana gani sai ya firgita, ya ce masa, "Waye ya dawo maka da ganinka haka?" Sai mutumin ya ce, "Ubangijina." Sai sarkin ya yi dariya ya ce, "Ni kenan." Amma sai mutumin ya ce, "A'a, Ubangijina kuma Ubangijinka, wato Allah." Ai kuwa nan take fushin sarki ya tashi kamar wutar jeji. Sai ya sa aka kama mutumin, aka azabtar da shi har sai da ya bayyana wannan yaron. Daga nan aka je aka kamo yaron, kuma aka kamo tsohon malamin nan. Sai sarki ya tara su a gabansa, ya ce wa malamin ya bar addininsa, amma sai malamin ya ƙi. Sai kuma aka kawo zarto a gaban mutane, aka yanka malamin nan gida biyu, aka kashe shi. Amma al'amarin yaron ya fi ban mamaki, domin sarkin sai ya sa aka kama shi kuma yaron aka tafi da shi, aka haura saman wani dutse mai girma domin a turo yaron ya faɗo ƙasa ya mutu. Amma sai yaron ya yi addu'a, nan take dutsen ya girgiza, duka sojojin da suka hau tare da yaron suka faɗo suka mutu. Shi ko yaron ya sauko yana tafiyarsa a hankali ba abin da ya same shi. Sai sarkin ya sa aka ƙara kama shi, aka tafi da shi cikin teku domin a nitsar da shi. A nan ma yaron ya yi addu'a, sai jirgin ya kife, duka sojojin da suke cikin jirgin suka mutu. Shi kaɗai ya tsira ya fito daga cikin ruwan, ya dawo cikin gari yana tafiya. An ce daga nan ne yaron ya je fadar sarki, sai ya kalli sarki ya ce masa cikin natsuwa, "Ya kai sarki, lallai ba za ka iya kashe ni ba, sai idan ka yi abin da zan gaya maka yanzu." Sai sarkin ya ce, "Ina jin ka, faɗa min me zan yi." Sai yaron ya ce, "Ka tara mutanen gari gaba ɗaya, ka ɗaure ni a jikin bishiya, sai ka ɗauki kibiya daga cikin kwari sai ka harbe ni, amma kafin ka harbe ni da ita, ka faɗa da ƙarfi ka ce, 'Bismillahi Rabbul Gulam,' wato da sunan Ubangijin wannan yaron. To daga nan ka harba, idan ka harba kibiyar za ta same ni kuma nan take zan mutu." Ai kuwa sarki ya yi murna da jin haka, domin yanzu babban burinsa shine kashe wannan yaron. Daga nan ya sa aka tara dubban jama'ar mutanen garin. Sai sarki ya ɗauki kibiyar, mutane kowa ya yi shiru, sai ya yi ihu ya ce, "Bismillahi Rabbul Gulam!" Sai ya harba kibiyar. Nan take kibiyar ta bugi gefen kan yaron, sai yaron ya faɗi ya mutu shahidi. Sarki kuwa sai ihu da murna yana cewa, "Na kashe shi, na kashe shi." Amma sai ya lura duka mutanen garin kowa ya yi shiru. Can sai wani mutum ɗaya ya ce, "Mun yi imani da Ubangijin wannan yaron." Sai wani shi ma ya ce, "Mun yi imani da Ubangijin wannan yaron."
Nan take duka mutanen da ke gurin suka karɓa da ƙarfi suka ce, "Mun yi imani da Ubangijin wannan yaron." A nan ne sarki ya gane cewa ya yi asara, yaron ya mutu, amma gaskiyarsa ta rayu. Nan take cikin fushi ya sa aka haƙa manyan ramuka a ƙasa, aka zuba wuta mai ƙarfin gaske, sai ya ce, "Duk wanda bai bar addinin wannan yaron ba, to a jefa shi cikin wannan wutar." Ai kuwa nan take muminai da yawa suka riƙa faɗawa cikin wutar suna faɗin kalmar shahada suna mutuwa. Ba wanda ya bar imaninsa a cikin mutanen garin. An ce, har ma wata mata da jaririnta ta ji tsoron faɗawa, sai jaririnta ya yi magana da ikon Allah ya ce, "Ya ummi, ki yi haƙuri, lallai kina kan gaskiya." Da jin haka, sai ta rungume shi ta faɗa cikin wutar tare da shi. Wannan shi ne labarin Ashabul Ukhdud. Labari ne da ke nuna mana cewa gaskiya na iya farawa daga mutum ɗaya, amma idan ta tabbata, babu wani azzalumi da zai iya kashe ta. Ko da mutum ya mutu, ita gaskiya ba ta mutuwa. Idan kun ji daɗin wannan labarin kuma kun ƙaru da shi, ku yi mana liking na wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗinsa zuwa ga 'yan uwa da abokan arzikinku. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yafe mana, amin summa amin.